أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan April, shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan shine zama na 24 na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 121 a cikin Suratul An'ami. Yau kuma da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 122 a cikin wannan sura, Suratul An'ami. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس، وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Alhamdulillah. Madaukakin sarki yana cewa, wato domin tabbatar da abin da yake gaskiya, domin kuma a gane gaskiyan, a yi ƙoƙarin binta, a yi ƙoƙarin yaɗa ta, a kuma yi ƙoƙarin tabbatar da ita. Ya ce, awa man kana maitan, shin wannan da ya kasance wato matacce, wanda ya nutse cikin kafirci da ainihin wato jahilci da laifuka iri daban-daban, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi ta hanyar wato ta hanyar shiryar da shi da haska mishi, ta hanyar wato samun imani tabbatacce da shirya, waja'alna lahu nuran, kuma muka sanya mishi haske na imani da ilimi da gano abubuwa waɗanda suke daidai da waɗanda ba daidai ba, da tabbata akan waɗanda suke daidai da ƙoƙari kan haka, ya zamanto yamshi bihi finnas, yana tafiya a cikin wannan hasken a cikin mutane, yana tafiya da wannan hasken cikin mutane. Kamar masaluhu fi zulumat, shin yayi daidai da wanda yake misalin shi yana cikin duhu na jahilci da duhu na ainihin laifuka iri daban-daban, laisa bi kharijin minha, wanda bai iya fitowa daga cikin su? Allah madaukakin sarki ce, kamar yanda kuka ji mun yi wannan bayani, kadhalika, kamar haka ne, zuyina lil kafirina ma kanu ya'malun, ake ƙawata makafirai abin da suka kasance suke aikatawa na sharri wanda ba sa gushewa a kai. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Na'am, sai aya ta gaba.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Madaukakin sarki ya ce, wa kadhalika, kuma kamar haka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, muka sanya a kowane gari daga cikin garuruwa, muka sanya akabiran mujrimiha, Wato manya-manyan mujirmai masu laifi wanda ba sa kunyar Allah Maɗaukakin Sarki, daga cikin shugabanni wanda laifinsu ya girmama kuma ɗagawarsu ga Allah ta ƙarfafa ta girmama. Mun gane ai ko? Liyamkuru fiha, ba dan komai ba dan su makirci wato cikin garuruwa da ainihin wato dan su ƙara miƙe ƙafa wajen yaɗa abin da shedan ke so da kuma yaƙin abubuwan da manzanni suka tabbatar da mabiyansu ta wajen faɗinsu da kuma wajen aikinsu. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi cewa kowane gari haka al'amarin yake. Wa ma yamkuruna, amma ba sa iya samun dama na abin da suke so su shirya ɗin na makirci, domin wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana shirya rusa wannan makircin. Mun gane ko? To wa ma yamkuruna, ba sa wannan makircin da suke shiryawa baya komai, baya iya fadawa, ba sa iya rusa abin da Allah ya tabbatar. Makircin baya yin tasiri illa bi anfusihim, sai ga kawunan su. Wa ma yash'uruna, amma dai halin da suke ciki sani ne da basi ba, suna tunanin abin da suke yi zai rusa addini na Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Madaukakin sarki ya ce, wa idza ja'atuhum ayatun, idan wato aya ta zo musu daga ubangijin ka madaukakin sarki, idan aya ta zo musu daga Allah subhanahu wata'ala kamar mu'jiza, qalu, sai su ce, lan nu'mina, ba za mu taɓa yin imani ba da abin da ko muka gani, hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, har sai an ba mu irin abun nan da aka baiwa manzannin Allah. Kaga sun komo suna wa manzannin Allah hasada kenan, wato sun komo suna yin hasada ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba manzanni na alheri, sai su ce ba su taɓa imani su yaya Allah zai keɓance wasu ya ba su irin wannan abubuwan, su kuma a hana su. Abin da suke faɗi kenan. To ga abin da maɗaukakin sarki ya ce, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah Maɗaukakin Sarki shike da sanin inda ya dace da ya sanya manzancin shi. Ma'ana shi yake zaɓen masu tsarki, yake ba su irin wannan al'amarin da ya fi komai muhimmanci. Gaba ɗaya babu baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi kaman annabta. Walam takun nubuwatun muktasaba, annabta ba a neman ta, babu wanda yake zai nemi annabta ya samu. Ma'ana Allah baya ba da annabta sai ga waɗanda suka cancanta. Saboda haka duk wanda ma ya nema, Allah ba zai ba shi ba. To shine Allah maɗaukin sarki yake gaya musu cewa wanda Allah yake ba shi annabta, tattalin shi ake tun daga ƙuruciyar shi, tun daga haihuwar shi har zuwa lokacin da zai kai. Shi yasa baka taɓa jin cewa akwai wani datti da ya same shi, baka taɓa jin an ce ai da ya taɓa yin wani laifi cikin jama'ar shi, ko ya taɓa yin wani rashin gaskiya cikin jama'ar shi, ko asalin shi ba mai kyau ba ne ba, babu wannan. Shi yasa annabta ba a tsororinta, annabta baiwa ce daga Allah, yana sanyawa ne kuma irin yadda ya dace. Madaukakin sarki shine yake cewa sayusibul ladhina ajramu, lalle wa'annan da suka aikata manya-manyan laifuka na kafirci, abinda zai same su shine sagarun, kaskanci zai same su, kaskanci da tozarci daga Allah subhanahu wataala zai lazimce su, zai same su inda Allah, ma'ana daga Allah. Wa azabun, kuma azaba za ta same su zai daga Allah. Wa azabun shadidun, azaba mai tsanani daga Allah subhanahu wataala za ta same su, bima kanu yamkuruna, da abun da suka kasance wato suke yi na makirci. Wayannan ayoyin kenan guda uku da muka karanta, daga aya ta 122 Zuwa aya ta 124. To a ɗan yi haƙuri don mu ga menene abin da malam ya faɗi game da su, ma'ana a Sheikh Sa'adi me ya faɗi a game da su a cikin tafsiri. Yana farawa da aya ta 122, ya ce ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, awa man kana maitan, ashe kenan wannan da ya kasance matacce, min qabli hidayatillahi lahu, kafin Allah ya shiryar da shi. To maitan ɗin nan da aka ce matacce ne shi a da, fi zulumatil kufri, a cikin duhunni kaman haka, duhu irin na kafirci da jahilci da kuma aikata laifuka, kaman yadda da haka ne aikin kafirai. Fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi. Da me Allah yake rayar da wanda da ba musulmi ba? Allah yana rayar da shi ne bi nuril ilmi, da haske na ilimi, wal imani wat ta'a, haske na ilimi da haske na imani da kuma haske na biyayya ga Allah. Fasara yamshi bainan nasi fin nur, sai ya wayi gari yana tafiya a cikin mutane da wannan hasken, mutabassiran fi umurihi, kuma yana mai basira a dukkan al'amuransa, mutadiyan li sabilihi, kuma yana mai shiriwa ga hanyar Allah subhanahu wata'ala, arifan lil khairi mu'thiran lahu, ya san alheri kuma ya zaɓi alherin, mujtahidan fi tanfidhihi fi nafsihi wa ghairihi, mai ƙoƙarin zartar da alheri ga kanshi ga kuma wani shi, arifan bi sharri, ya san sharri, mubghidan lahu, yana mai kin sharri, mujtahidan fi tarki, yana mai ƙoƙarin ya bar sharrin kuma, wa izalati, da kawar da sharrin, an nafsi, ga barin kanshi, wa an gairi, ga kuma barin wani shi. To wannan duk wanda yake ainihin wato ya san alheri, dole sai ya hada da sharri. Ya san alheri, yana mai ƙoƙarin aikata alheri ga kanshi, yana mai ƙoƙarin kuma tabbatar da alheri ga wani shi. Kuma sai ya san sharri, yana mai ƙoƙarin nisanta kanshi da sharri da kuma nisanta wani shi da wannan sharrin da har ila yau. To wanda Allah ya mai irin wannan baiwa, afa yastawi hadha biman huwa fi dhulumat, zai yi daidai da wanda yake cikin wayannan duhunnin, duhu na jahilci da duhu na bata da kafirci da kuma ainihin ayyuka na laifi wanda ke fusata Allah? Ba su taɓa zama daidai. Wanda kuma bayan nan sai Allah ya ce laisa bi kharijin minha, wanda kuma bai zamanto mai fitowa daga cikin wayannan duhannin ba. Qad intasabat alaihi turuq wa qad iltabasat alaihi turuq, hanyoyin sun rikice mishi, wa azlamat alaihi almasalik, kuma mashiga duk sun mai duhu. Fa hadarahu alhammu, bakin ciki ya zo mishi, wal hammu, da damuwa, wal huzn, da bakin ciki, wa shaqa, da kuma tsiya. Fanabbaha ta'ala al'uqul, Allah madaukakin sarki sai ya faɗakar da hankula, bima tudriku, da abin da hankula ke iya riska, wa ta'rifu, kuma suke iya sani, annahu la yastawi hadha wala hadha, da wannan da wancan ba sa zama daidai, kama la yastawi al-lailu wan nahar, kaman yanda da dare da yini ba sa zama daidai, wa diya'u wa zulma, kaman yanda da haske da duhu ba sa zama daidai, wal ahya'u wal amwat, kaman yanda da waɗanda suke raye da matattu ba sa zama daidai. Faka annahu qila, kaman dai an ce ne, to fa kaifa yu'athiru man lahu adna miskatin min aql, ta yaya wanda ke da kankanin ma wato wani rabo na hankali zai zaɓi an yakuna bi hadhihi alhala, ya kasance cikin wannan hali, wa an yabqa fi dhulumat, ya kuma wanzu cikin duhanni, mutahayyiran, yana mai ɗimuwa? Yaya mai hankali zai yadda da wannan zaɓin? Mun gane ai ko? Fa ajaba, ya ba da amsa, bi annahu, ba komai ba ne ba dalilin da yasa kaga an zaɓi wayannan duhannin, duhu na jahilci da kafirci da ainihin ayyukan sabo iri daban-daban, ba komai ba ne ainihin wato kazalika, kamar haka ne, zuyina lil kafirina ma kanu ya'malun, irin haka ne shedanu suka ƙawata makafirai abin nan da suka kasance suke aikatawa su kafiran. Falam yazal shaitan, shaitan bai gushe ba, yuhsinu lahum a'malahum, ko yuhassinu lahum a'malahum, yana kyautata musu ayyukansu, wa yuzayyinuha fi qulubihim, yana kuma ƙawata irin wayannan ayyukan cikin zukatansu, hatta stasanuha, har suka ga cewa ba abu mai kyau sai hakan, wa ra'awha haqqan, suka ga cewa wannan abun ma gaskiya ne, wa sara zalika aqidatan fi qulubihim, wannan ya zama aqida tabbatacciya a zukatansu, wa sifatan rasikhatan mulazimatan lahum, kuma siffa wacce take kafaffiya wacce ta lazimce su.
Falidhalika, sabida haka ne, radu bima hum alayhi min ash-sharri wal qaba'i, suka yadda da abin da suke akai na sharri da kuma muni. Wa haula'i alladhina fi dhulumati ya'mahuna, wayannan su ne masu ɗimaucewa cikin duhuwanni, wa fi batilihim yataraddaduna, kuma suna nan suna kai komo a cikin wato ƙaryarsu da ɓannarsu. Laisu mutasawina, ba su taɓa zama daidai da wanda Allah ya ɗora su a cikin haske. Faminhum, daga cikin irin wayannan da Allah ya faɗi, a cikinsu akwai alƙadatu war ru'asa, wato jagorori da shugabanni, wal matbu'una, akwai wayanda ma suke mabiya shugabanni, ma'ana talakawa. Wa minhum, daga cikin su attabi'una, wayanda suke mabiya, wal mar'usuna, da kuma a afwan nan. Faminhum, a cikin su akwai alqadatu, jagorori, war ru'asa'u, da shugabanni, wal matbu'una, da wayanda ake bin su. Wa minhum, daga cikin su kuma attabi'una, akwai mabiya, wal mar'usuna, da wanda ake shugabancin su. Wal awwaluna minhum, na farkon su, alladhina fazu bi ashqal ahwal, su ne waɗanda suka sami mafi tsiyar halaye. Wali hadha qala, sabida haka ne madaukakin sarki ya ce a aya ta gaba kenan, ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, muka sanya a kowane ƙarya, a kowane gari, akabiran mujrimiha, babu wani gari sai da muka sanya manya-manyan wato gumagumai na mujrimai, ma'ana mujrimai mutanen banza, su ne ar-ru'asa'u, shugabanni, alladhina qad kabura jurmuhum, wanda laifinsu ya girmama, washtadda tughyanuhum, kuma kangarewarsu ga addini ya tsananta, liyamkuru fiha, domin su makirci a cikin inda suke da dama, bil khadi'ati, ta hanyar yaudara, wa da'watu ila sabili shaitan, da kuma kira zuwa ga tafarki irin na shaitan, wa muharabatir rusuli, da kuma wato yaƙan manzanni, wa atba'ihim, da mabiya manzanni, kaman kenan magada annabawa da suka tabbata akan hanya ta alheri suke yin kira zuwa ga gaskiya. Akwai irin waɗannan da za ga cewa suna faɗa musu bil qawli, ta abin da za su dinga faɗi, wal fi'li, da aiki. Wa inna ma makruhum, makircin su, wa kaiduhum, da kuma abin da suke shiryawa, yaudu ala anfusihim, yana komawa ne ga kawunan su. Duk wanda ya ce zai hana addini, me dalili? Li'annahum yamkuruna, domin suna yin makirci, wa yamkurullahu, kuma Allah yana ƙarfafa abin da yake rusawa na makircin su. Wallahu khairul makirin, kuma Allah shine fiyayyen mai rusa makircin masu makirci. Wa kadhalika, kamar haka ne, yaj'alullahu kibara a'immatal huda, Allah yake sanya manya-manyan wato jagorori na shari'a, wa afadilam, da kuma mafifita cikin su, su ne malamai na Allah, malaman da suke yin kira zuwa ga Allah, ba malamai masu yin kira zuwa ga kawunan su ba. Akwai malamai masu yin kira zuwa ga kawunansu, su ne ba sa son a kawo taro zuwa ga ainihin addinin Allah, aljihun suke so a kawo. Su ne ba sa ganin ana ɓanna su hana, a'a, abin da duk suke so a ci gaba da ɓanna in dai su za su ci gaba da samun kuɗi. Suna nan tare da maɓannata, suna goya musu baya, suna tare da su, ba sa ce musu haka fa ba a yi daidai ba, ba sa ce musu, suna da daman su ga shugabanni, ba sa ce musu gaskiya fa abin da ake faɗa maka ranka daɗe ba gaskiya ba ne, talakawa na cikin halin ƙaƙa na kayi. Tsakaninsu da shugabannin ba sa gaya musu cewa ai abin da kuke yi daidai ne, mutane na yabawa, mutane na murna. To wayannan su ne miyagun malamai, malaman gaya kenan. Su ne dai irin malaman na zaga cewa da zarar matsala ta samu wurinsu ake zuwa. Irin wayannan wayanda suke zaga cewa saboda suna ɓoye gaskiya ba sa bayyanar da ita. To wannan shine bala'i da ainihin wato masifa da aka faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Su wato irin wayannan malaman wayanda Allah maɗaukakin sarki ya musu baiwa, wayanda suke su ne jagorori na shari'a ko masu falala, saboda su suna yin kira ne zuwa ga hanyar Allah, ba su ainihin saki kansu banza ba, ba su mai da kansu ainihin wato kaman wato raƙumi ba ga shugabanni, a ja su inda duk aka so a ja. Shine muke yin magana a irin haka ne babban malamin musulunci a Sheikhul Uthaymeen yake faɗi, ya ce to malamai wato kala biyu ne, ko malamai kala uku ne. Akwai malamai na shugabanni wanda duk abin da shugaba yake so za a yi mai kwaskwarima a gyara a faɗi mishi don shugaba ya yarda. Mun fahimta ai ko? Akwai irin wayannan malaman, mafiya yawancin wayannan malaman za ga da su ake damawa. Akwai kuma irin malaman da suke cewa su ne malaman talakawa, ma'ana duk abin da talaka yake so, duk inda abin da talaka yake ma talaka kaikayi, abin da ainihin aka zalunci talaka, shi suke fitowa su ta yaɗawa, kuma shi suke karewa, ko da ko wannan abin gaskiya ne.
Akwai zai iya yiwuwa shugaba ya yi wani abin da yake talaka na cutuwa, amma kuma abin daidai ne, saboda talakan bai da tsari a irin abin da yake talakan, wato tsarin da ya kamata a ce da yayi bai yi ba, sai ya zamanto cewa an ɗauki doka wanda ya zamanto talakan na kokawa. To irin wayannan malaman ba sa kallon wannan gaskiyan su fito da ita su wayar da kan mutane, suna nan su tare da talakawan akan wannan abun, ana nan ana zagin shugabannin. To irin wannan ne za ga cewa talaka suke cewa ai wayannan ne man of the year kenan a wurin talaka. To akwai shi kuma malamin da yake babu ruwan shi da talaka, babu ruwan shi da shugaba, yana nan abin da ya dame shi shine kawai ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Ma'ana shi abin da yake mai girma a idan shi faɗin Allah da kuma faɗin manzon Allah. Abin da yake mai girma a idan shi, shin menene Allah zai yarda dan ya faɗi ya yaɗa ko da ku ba ku yarda ba? Menene kuma abin da Allah zai yi fishi dan ya faɗi ya yaɗa ko da za ku yi fishi da shi? Daga bayan Allah ya sa muku ganewa, za ku dawo ku yi murna na kan cewa ya tsare gaskiya. To wayannan samun su ne shine ke da wahala, sai zamanto cewa su a cikin jama'a suna da ƙaranci saboda kwaɗayi da yawa, saboda wannan duniya mai ruɗi. Duk wannan shine abin. Wayancan malaman talakawa su ma kasuwa ce, suna samun kasuwa wurin mutane, musamman 'yan adawa, musamman yanzu mu irin wannan ƙasa da yake ƙasa ce ta siyasa, to 'yan adawa na nan tare da su. Irin haka abin yake. Sannan kuma musamman mutanen gari ko wayanda aka ji musu, su ma suna nan tare da su. Su kuma irin wayannan malaman na gwamnati dama alhamdulillah za ga cewa in za a bayar da fulotu ana da su ake rabawa, in za a bayar da duk wani abubuwa da su ake rabawa, in za a bayar da kujeru za ga da su ake rabawa. Kuma ba zai taba ganin kuskure ya magana ba. Duk abin da ya gani ba daidai ba zai yi shiru, zai nuna wannan abin daidai yake. Tare da shi duk ake kukkullawa duk abubuwan da ake yi. To amma wanda yake tsaya kan daidai shine wanda ya tsaya iya faɗin Allah da kuma iya faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tsarin magabata na ƙwarai. To jama'a, ya kamata da mu fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ya yi mana taimako ya kuma datar da mu. Shi yasa malamai kashi uku ne kamar yadda aka ji na faɗi din. To wayannan din shine yunadiluna haula'il mujrimin, kullun suna yin yaƙi ne da wayannan mujrimai, wa yarduna alaihim aqwalahum, kuma duk wata magana da za a faɗi wanda ta saba ma addini sai sun take wannan maganan. Wa yujahidunahum, kuma suna yaƙar su fi sabilillahi, sabida Allah. Wa yaslukuna bidhalika as-subulal musila ila dhalika, kuma suna shiga hanyoyin da ke kaiwa zuwa ga haka. Wa yu'inuhumullah, kuma Allah yana taimakon wayannan. Wa yusaddidu ra'ayahum, kuma Allah na daidaita ra'ayinsu. Wa yusabbitu aqdamahum, kuma Allah na tabbatar da digadigansu akan abin da suke yi. Wa yudawilul ayyam, kuma ana nan za a waye gari Allah zai juya kwanaki bainahum, tsakaninsu, wa baina adaihim, da kuma tsakanin makiyansu. Wanda da kake ganin shi ya zama babban mutum, wani ne ya fara aji, idan Allah ya tashi juyawa sai Allah ya subuto da shi ya faɗo, sai ga ya zama ba kowan kowa ba, ya zama to bai da tasiri cikin al'umma. Allah madaukakin sarki yakan yi haka hatta ya dula al'amru fi aqibatihi bi nasrihim, har al'amari ya zagayo a ƙarshe sai ga wayannan sun samu taimako, wa zuhurim, da bayanan su. Wal aqibatu lil muttaqin, kullun dama kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga wayannan da suke masu jin tsoron Allah. Su ne suke ainihin wato ƙarko, kuma su ne suke da ainihin ƙarshe mai kyau. To wannan dai su ne bayanan da ainihin wato a Sheikh Sa'ad yayi. Kuma anan dan tsokaci da zan yi, so da yawa malamai suna cewa a ai malaman ƙasar Saudiya malamai ne na gwamnati, malaman gwamnati ne, kaza da kaza. To wannan wanda ya rubuta wannan, a Sheikh Sa'adi, da ƙasar Saudiya ake, haifafan ɗan Saudiya ne, ɗan ƙasar Saudiya ne, gayi ga wannan bayanin da yake yi. To saboda haka kamar yadda muka gani aka ji ne bayani, malamai kashi uku ne. Mafiya yawancin malamai da muke da su a Najeriya za ga cewa suna tare da talakawa, ba su tare da shugabanni. To wannan abin shine ke mana daɗi. Za ga cewa sai kuma ɗayan ɓangaren malaman da ake samu wanda su suka fi yawa a ƙasashen Laraba, za ga suna tare da shugabanni, duk inda shugaba ya kaɗa nan suka kaɗa. To shine irin wayannan malaman da suke malamai na Allah, su suna tare ne da ainihin nassi, suna tare ne da faɗin Allah, suna kuma tare da faɗin manzon Allah, suna kuma tsare da sunna. To shi yasa wani zubin irin wayannan malaman in sun yi magana sai ga talakawa ma bata musu daɗi ba. Wani zubin kuma in sun yi magana sai ga bata ma shugabannin daɗi ba, amma ba ruwan irin wayannan malaman. Kuma su a ka'idar su ba sa tozarta kowa, ba sa kiran wani akan mimbari su tozarta shi.
Kuma zagi ba tarbiyansu ba ne ba, su zo inda suke karantarwa suna zagi ko suna faɗan magana mai kaushi. Idan za su ainihin wato hambare ɓanna, suna yin ta ne da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. Ba sa cin mutunci hatta ga waɗanda suke 'yan bid'a, ba sa cin mutunci ko ɓata ainihin shakhsiyan mutane. Su dai gaskiyan nan suke karewa, ba kuma da ainihin wato hayagaga ko haƙiƙi cewa ba, a'a, da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. To wannan shine abin da kadai wato idan aka bi shi za a samu cin nasara. Idan za ka faɗi gaskiya, ba sai ka yi jan waya ba, a cikin sauƙi, ba sai ka yi zagi ba, a cikin sauƙi, a cikin hanya ta daidai, ka faɗa ga abin da yake Allah ya yarda da shi, kuma shine abin da za a tabbata a kai. Ba sai an yi jan waya ba, sai an yi zagi ba, sai an yi cin mutunci ba. To wannan shine zaɓin irin waɗannan malamai wanda suka samu wato wannan babbar kyauta daga Allah subhanahu wataala. To sai aya ta 125.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Na'am. Wato abubuwan ban mamaki na Alƙur'ani ba sa ƙarewa. Yanzu kun ga irin yadda ake tashi sama, waɗanda suka gabace mu na ainihin mafifita wannan al'umma sun ji an faɗi musu wannan aya kuma sun yi imani, sun miƙa wuya, amma ba su da ainihin sanin yaya halin da mutum yake kasancewa idan da zai tashi sama, ba su da wannan sanin. To amma kaga mu yanzu da muke rayuwa muna da ɓangare na sanin irin yanda abu yake kasancewa da irin yanda mutum yake ji. Kamar a ce yanzu mutum ya shiga cikin jirgi, a lokacin da jirgin zai ɗaga, mutum yana jin irin yanda yake ji a ran shi. To su ba su da wannan sanin, amma duk da haka imaninsu ya fi namu girma. Allah ya ba mu sani mai yawa wanda na abin da ya shafi wato ilimi na zamani wanda su ba su san wannan abin ba. Shi yasa akwai lokacin da wasu daga cikin wato tabi'ai da aka zo aka faɗaɗa garin masallacin Madina, su abin da suka ce faɗaɗawan da aka yi alheri ne, amma abin da suke baƙin ciki, mutanen da za su biyo daga baya ba za su ga irin gidajen sahabbai ba, irin yadda muke yin gidaje yanzu. Ko mu nan yanzu, wanda duk ya kai shekara 60 a nan, ko in ce daga ɗan shekara 50 a nan, wanda ya kai shekara 50 zuwa waɗanda suke gaba da shi a shekaru, ya taso ya ga irin ɗakunan da iyayen shi suke zama a ciki, ba irinsu ba ne ba yanzu. Akwai irin gidajen da ma, akwai irin ɗakunan da in za a shiga ma sai an tsuguna. In za a shiga ɗakin su, a iya basirar da take a wannan lokacin, an yi ɗakin ne ma in ka za ka shiga sai ka tsuguna. Sannan akwai irin, ka kalla misali irin gidajen nan, mun taso lokacin muna nan, yanzu ba irin gidajen, irin wayannan gidajen da ake irin su yan benayen nan da irin ɗakuna da ake yin su na ginin ƙasa, kaga irin yanda ake gini ɗin yanzu, kaga irin canjin da aka samu. Wanda duk ya kai shekara 60 a nan, ko in ce 50, ya sani cewa sanda ya tashi a irin gidajensu ba bayi a cikin ɗaki, babu bayi a cikin ɗaki, akwai dai bayi a cikin gidan. A haka aka taso. To amma ka kalla irin yanda yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya yaɗa arziki. Wanda duk ya kai shekara 60 a nan a yau ya sani cewa akwai sanda ya tashi a unguwansa akwai layuka da yawa ma ko mota babu a layin, mashina ma sun yi karanci, mafiya yawancin abubuwan da ake hawa sai keke. Kuma duk wanda suka kai irin wannan shekarun a nan ya sani cewa da ana ba da hayan kaya da ake sawa, tufafi dai wa'annan da ake sawa, ana ba da hayar su, mutum zai zo ya ɗauki haya ya sa ya je hidiman da zai yi ya dawo. Kuma ya sani cewa da ana cire kaya na jiki, dillalai a kai musu kayan. In kana da wata buƙata ta kuɗi, wasu kaya da kake sa za ka cire a je a rataye a sayar, in an sayar a baka kuɗinka. To jama'a, duk irin wannan rayuwa tana da mahimmanci da kasanta. Mun fahimta ai ko?
Da irin wannan rayuwa suna da mahimmanci a ce kun san su, don ya zamanto cewa halin da muke ciki yanzu mu yi godiya na cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa arziki. Wannan abu mu yi godiya ne. To wannan aya ga abin da take bayani a kai. Maɗaukakin Sarki ya ce, faman yuridillahu an yahdiyahu, duk wanda Allah ya yi nufin da ya shiryar da shi daga cikin bayin shi, yashrah sadrahu lil Islam, Allah zai yalwata ƙirjin shi, zai buɗe ƙirjin shi ya faɗaɗa ya yalwata ga musulunci. Duk wani abin da yake na addinin musulunci zai zama mai sauƙi a gare shi, zai zama mai sauƙin fahimta. Mun fahimta ai ko? Allah zai yi mai wannan tagomashin. Wa man yurid an yudillahu, wanda kuma Allah ya nufin da ya batar da shi, domin shiriyar Allah ba banza ce ba, ba ko ina Allah ke sawa ba. Wanda Allah ya nufin da ya batar da shi, yanzu kaman idan ka duba wani shugaba da aka yi, Mandela kenan ko, idan ka duba irin halayen shi da yake da shi da irin ƙoƙarin da ya yi, kai ka ce ba a Afirka yake ba. In kuma ka duba za ka ce wannan lalle Allah ya yi ikon shi da Allah bai nufa ya musulunta bai tafi a haka. Amma yana da kyawawan halaye wanda yanda kasancewa ba yi da ba cikin shugabannin Afirka yake ba, da rashin kwaɗayi ma na mulki da sauran duk abun nan, wannan kanshi wannan wani ishara ne. To amma saboda shari'a Allah ta wuce yanda kake tunani, Allah bai nufe shi da ya shirye ba, Allah bai nufe shi da ya karɓi musulunci ba. To meye dalili? Duk wani abun da yake mai kyau na addini, idan Allah bai nufe ka da addini ba, sai ya kuntata maka kirjinka. To wanda Allah bai nufe shi da shari'a din ba, yaj'al sadrahu dayiqan, Allah zai sanya ƙirjin shi a cikin kunci. Ma'ana Allah zai kuntata mai cikin ƙirjin shi, harajan, ya zamanto yana mai cikin wato tsukewa da kunci, ka annama yas'adu fis sama, yanda kasan zai tashi sama. Kaga sahabbai su ba san wannan ba na cewa zai tashi sama. Dan me? A lokacin su ba a tashi sama, babu wanda ya taba tashi sama a lokacin su. Manzon Allah ne Allah ya yi mi'iraji da shi. Shi kuma wannan wani ikon Allah subhanahu wataala, inda manzon Allah ya je babu wani ci gaban da zai sa a iya zuwa wannan wurin, ba wannan ci gaban. Inda manzon Allah ya yi tafiya, kuma tafiyan nan duk da iskar da ke wurin, wato ka duba iko na Allah subhanahu wataala, duk da ƙarfin iskan da ke wurin, manzon Allah ba a mai rumfa ba, lullubi ba, amma sai Allah ya sanya jikin shi yana ɗaukan wannan iskan. Ya keta sama ta ɗaya, ya keta sama ta biyu, ya keta ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har ya kai Sidratul Muntaha, ma'ana magaryar tikewa. Da wannan jikin nashi da shi yanda Allah ya yi shi, Allah ya nuna mai abubuwan da ba a ganin su sai an mutu, sai a lahira ake ganin su. Abubuwan da ido bai iya ɗaukan ya gansu, duk Allah ya nuna mishi su. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ga mala'ika Jibrila ainihin halittan shi, ido na mutum baya iya ganin wannan, mutum da aljani idon shi baya iya ganin ainihin halittan mala'ika, dan da zaran ya gani mutuwa ta taho kenan. Da zaran ido na mutum ya ga ainihin halitta ta mala'ika, to mutuwa ta taho kenan. Amma Allah maɗaukakin sarki ya gwada mishi. To kaga wannan duk iko ne na Allah subhanahu wataala da wannan baiwan da ya mishi. Kuma inda manzan Allah ya je babu wanda ya je, amma da ya faɗi yana faɗi, sahabbai sun ce sun yarda. Mu yanzu mun san ana tashi. Sai yake cewa to irin wannan yanda kasancewa zai ɗaga sama, ba ma sahabbai lalle ne imanin su ya fifici na kowa. Bayan nan to wannan aya idan ka je wurin akwai tafsirin da aka yi shi musamman wanda ke bayani kan irin abin da ya shafi science. Idan da zaka samu wannan zaka ga bayani wanda yake an faɗaɗa shi akan haka. To a ƙarshe Allah maɗaukin sarki ce kazalika, kamar haka ne yanda Allah ke yi na irin yanda ya so ya zaɓa ya yi, ya ja'alullahu rijsa, Allah yake sanya datti ko najasa alal ladina la yu'minuna, akan wa'annan da ba su yi imani ba. Ga abin da Sheikh Sa'adi yake faɗi game da wannan aya. Yace madaukakin sarki yana cewa yana mai yin bayani ga bayan shi, wato kenan alama ta arzikin bawa da shiriyar bawa, da alama ta ainihin wato tsiya da kuma bata na bawa. Lalle ne alama ta arziki shine yalwatuwan ƙirji da ainihin wato samun haske na imani da kuma ainihin wato rayuwa tare da haske na yaƙini.
Wannan shine ke tabbatar ma da bawa wato samun natsuwa. Sannan kuma shine bawa zai wayi gari yana mai son alheri, bawa zai wayi gari yana mai son ya aikata alheri, zai wayi gari yana mai jin daɗin abubuwa na addini da aikata su, yana ko mai ganin cewa abubuwa na addini ba nauyi cikin su. Wannan shine alama ta Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryi bawa, kuma Allah ya yi mai gaman katar tare da yin baiwa da kuma shiga cikin mafi hanyar da take mafi daidai. Sai alama ta ainihin wanda Allah ya nufa da ya batar da shi, Allah zai sanya ƙirjin shi a kuntace, Allah zai sanya ƙirjin shi a cikin kunci, wato a cikin wato rashin samun kunci. Ilimi ba zai zamanto yayi amfani gare shi ba, imani ba zai zamanto yayi amfani gare shi ba, yaqini ba zai same shi ba. Saboda haka zai zamanto cewa zuciyar shi za ta kulle, kuma zai zamanto ko da yaushe cikin rikici da bin sha'awa, ruduwa da duniya, ba zai taba kaiwa zuwa ga alheri ba. Zuciyar shi ba za ta taba yalwatuwa ba ga aikata alheri. Ya zamanto wato a cikin tsanani da kunci, wato ya yi kusa kamar yadda ka san zai daga sama. Ai ka annahu yukallafu su'uda ila sama, kaman an kallafa mai an ce dole sai ka tashi sama. Ko kamar misalin wannan yanzu wanda za mu iya ganewa, yanzu za a hau nan 10 story building, a ce kawai mutum sai a zo a ce dole duro, a ce sako ƙasa, yaya kake jin mutum zai ji a ƙirjin shi? Dan ka san cewa in ya sako ƙasa sai dai kuma wani ba shi ba. To yanda ka san haka, haka Allah ke kallafa ma wa'anda babu alheri tare da su. To wannan shine dalilin da ke nuna mana rashin imanin su, kuma wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wajaba musu, ma'ana Allah ya farlanta musu na saman musu da datti. Domin me? Saboda su sun kulle duk wata ƙofa ta rahama da kuma kyautatawa na Allah. Wannan wato ma'auni ne wanda yake ba a iya kawar da shi kuma ba a iya canza shi. Wanda ya zamanto cewa ya ji tsoron Allah, ya kuma bayar saboda Allah, ya gazgata Allah zai, shine cewa Allah faman a'ata wattaqa wa sadaqa bil husna, wanda ya bayar, ya ji tsoron Allah, ya gazgata da aljanna, Allah zai sauwaka mishi zuwa ga sauƙi. Wanda ko yake rowa, yake ganin bai da buƙatar komai wurin Allah, ya ƙaryata ainihin aljanna, Allah zai sauwaƙe mishi samun wuta. To wannan shine bayanan da ke ƙarƙashin haka. Sai aya ta 126 da kuma ta 127, a karanta su tare.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
To madaukakin sarki ya ce wa hadha siratu rabbika mustaqima, wannan shine tafarkin Ubangijinka wanda yake miƙaƙƙe. Ma'ana kenan abin da duk bayanin da aka ji muka yi na alheri, to shine tafarkin da Allah yake so ya dora bayan shi akai, na cewa abin da za su nema, su nemi yarda Allah, kuma su kiyaye abin da zai fusata Allah, kuma su tabbata akan ƙoƙari na wajen wato yaɗa alheri da aikata alheri da ɗamfaruwa da shi. To wannan shine hanyar Ubangijinka wacce take miƙaƙƙiya. Bayan nan ya ce qad fassalna al-ayati, haƙiƙa mun rarrabe wato bayani daki daki mun yi shi ga dukkan ayoyi na shari'a, liqaumin yadhakkarun, ga mutanen da suke masu tunani, mutanen da suke masu tunanin gamuwansu da Allah, mutanen da suke masu tunanin halin da suke ciki, tare da tunanin halin da ya fifici wanda suke ciki na gobe kiyama. Mun yi bayanin wannan gare su. Ga abin da maɗaukakin sarki ya ce ga su wa'annan da ya yi ma wannan tagwamashi, ya ce lahum daru salami, lalle ne suna da gida na aminci, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Wannan gida babu bakin ciki, wannan gida babu tozarta, gida ne na aminci. Ana nufin wato lahira kenan, ba kuma lahiran kaɗai ba, ana nufin wato abin da Allah ke bayarwa mafificin sakamako. Mafificin sakamako ba a samun shi a duniya, sai dai a same shi a lahira, wato a cikin gida na ni'ima, inda Allah ya tanaji abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, kuma tunani na mutum ba zai iya tunanin yaya irin wannan kayayyaki na morewar rayuwa suke a can ba. To Allah madaukakin sarki ya ce yayi musu tanajin irin wannan a wancan gida.
Wa huwa waliyuhum, kuma babu wani abun da zai same su na bakin ciki, domin Allah ne majibincin su, Allah ne masoyin su. Kenan la khawfun alaihim wala hum yazanun, ba su jin tsoron gushewar ni'ima, ba su jin tsoron cewa za su tsufa, ba su jin tsoron cewa za su mutu, ba su jin tsoron cewa ko za a zo a yi wani gangami a tashe su, ko za a zo a kawo wani hari a kawar da su daga wurin, ko 'yan wuta za su yi bori su balla wannan wutan su yi wannan. A'a, ba wannan, ba su jin wani tsoro. Mun fahimta ai ko? Ba wani tsoron da suke ji, Allah ne majibincin su, bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance wato suke aikatawa na aiki. Wannan a ka'ida nan ainihi wato wurin kwana ne nan wajen. Wannan aya da yake cewa lahum darus salami inda rabbihim, wurin kwana ne. To saboda haka maimakon shiga cikin wato bayani mai tsawo, za mu kwana a nan, sai kuma mu duba abin da muke da shi na sauran wato tambayoyi domin karanta su insha Allah. Na tambayoyin ne zai.
Tambaya na farko ce, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Idan mutum ya yi shafa'i da wuturi tare da liman kuma yana son ya yi nafila da daddare, yaya zai?
To idan mutum ya yi shafa'i da wutiri yana kuma so cewa cikin dare da ya ƙara yin sallah na abin da ya sawwaka a gare shi, zai iya yin sallan, sai dai ba a yin wutiri biyu. Zai yi sallan, sai dai ba a yin wutiri biyu. Wannan shine bayanin abin da yake. Sai dai kamar yadda na ce, mu zamanto masu kwaɗayi na wato yin kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kasance abin da suke yi na sallah ba lokacin Ramadan ko lokacin da ba na Ramadan ba, wato ba su wuce raka'a 11, kuma sun kasance suna kyautata wato yin su ɗin baki ɗaya, wannan gaba ɗaya har da wutiri. Sai kuma ruwayan da aka yi wanda ke bayani wato cewa 13 in an haɗa da raka'ar da manzon Allah yake yi na bayan sallan isha biyu da yake yi. To amma abin da muke cewa ainihin wato jigajigan malamai na mazhabobi sun yi bayani wanda yake nuni game da halaccin haka, cewa idan an yi ba a yi bid'a ba kuma ba a yi haram ba. Saboda haka ba mu cikin bayanin da cewa ai an hana ne ba a yi, ana iya yi. Sai dai ni abin da yake zaɓin mu, zaɓin abin da manzon Allah ya zaɓa bai wuce wa'annan rako'i 11 ɗin, wato na abin da ya sha mu kakaf gaba ɗaya ya kulle ɗin kenan. Wannan shine abin da ya fi fifiko ɗin insha Allah. Na'am.
Sai tambaya ta biyu ce, menene adadin zaman da mutum zai yi a masallaci a ce ya samu itikafi, ko dole sai ya kwana? Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka.
Wato abin da ake so na itikafi kwana kenan ake buƙata, yini da kwana ake so ya zamanto cewa mutum yayi. Kaman bayan sallan asubahi idan mutum ya shiga, to ainihin wato ya zamanto cewa karanci ya zamanto cewa ya kwana har zuwa ga wannan lokacin. Wannan shine abin da ake nufi na lazimtan masallaci, tare da cewa babu wani abin da zai fitar da shi sai dai irin buƙata na mutum. Ba zai kuma shagala da wani abin da ake shagala da shi na hira ba, ko na abin da ake shagala da shi wanda ya wuce karatun Alkur'ani, yin salloli da zikiri da yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai abin da zai shagala wurin yi idan ya zo itikafi din insha Allah.
Sai na gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Menene hukuncin tara gashi a musulunci?
To, wato ba wai sharaɗi ne, akwai inda ya zamanto cewa misali ana buƙata inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yanda ya tabbata na sunnan shi, idan ya zamanto cewa bayan mutum ya yi aikin haji, to nan an so abin da ake so ya yi. Manzon Allah har addu'a ya yi so uku ga wayanda suke yin aski talkwabo, muna ce mishi aski talkwabo, ma'ana ya aske gashin shi gaba ɗaya ba komai a kai. Sai da manzon Allah ya yi irin wannan addu'an har sau uku, sai sahabbai suke ce mishi da masu yin saisaye. Mun san saisaye ko? Shine irin wanda za a yi aski a bar ragowa a kai. Sai da suka faɗa sau uku sai ce to da masu yin saisaye. To a lokacin da aka wajabta ma mutum na sai ya yi aski kenan. To amma abin da ake nufi a nan, Idan dai ya zamanto cewa mutum ba wata shiga ce yake kwaikwayo ba, kaman kwaikwayon wato wasu wanda suke kan wani addini wanda ya nuna musu barin gashi duzu-duzu a kai, ko wasu ainihin wato siffa ta kamar mahaukaci, ko siffa ta wasu mutane waɗanda suke masu aikata wani laifi mai muni wanda sun siffantu da wannan siffan, to shine ba a so mutum ya zamanto ya siffantu da wannan. Amma ba a wajabta mutum na dole sai yayi aski ba. Mutum zai iya barin gashin shi ya zame mai abun kwalliya na inda zai gyara shi, sai dai kada ya siffanci siffa irin ta mahaukata, ko kada ya siffanci siffa irin ta mutanen banza, ko siffa irin ta wasu ma'abuta addinai wanda suke barin wato gashi, ko siffa ta wasu mutanen banza wanda suke wannan, to shine zai kiyayi irin wannan hanyar. Wannan shine abin da ke akwai insha Allah.
Sai na gaba ya ce, assalamu alaikum malam, muna jin daɗin karatu, Allah ya ƙara basira.
To amin.
Tambaya ta a nan shine, mutum ne yana sallan tarawih sai aka wuce shi da raka'a ɗaya. Dole ne zai rama? In zai rama ya zai? Na gode.
Yau sallan farilla kamar yadda kasancewa abin da mutum ya zo ya tara ana yi shi zai sallata, bayan an gama kuma ya cika. To haka ita ma sallan nafila, abin da ka zo ka tara ana yi shi zaka sallata tare da liman. Abinda kuma bayan ya ƙare wannan wato raka'ar, ko wance bayan ya ƙare wannan raka'o'in guda biyu, to shikenan iya abin da ka samu dama ka san shi, abin da baka samu ba sai ka cika. Kaman ka samu raka'a ɗaya ne sai ka ciko ɗayan. To kenan idan kun zo abin da ka tara shi za ku sallata, abin da ya wuce ku sai ku cika. Wannan shine ka'idar da ake yi. Na'am.
Sai tambayar shi na biyu ya ce, mutuwa lokacin azumi akwai shahada?
A mutuwa lokacin azumi ba za a ce mutum in ya mutu lokacin azumi kai tsaye ya yi shahada ba, domin abin da ake nufi da shahada ɗin an yi bayanin shi. To wanda ya mutu lokacin azumi sai dai a ce ya samu wato dacewa na lokacin da aka kulle shedanu ne, an buɗe ƙofofin aljanna, an rufe ƙofofin wuta. Sannan kuma lokaci ne dama da ainihin ya zagayo Allah subhanahu wataala a kowane yini yana yanta bayi. To wannan shine sa rai da ake mai na Allah ya yanta shi. To wannan falalar sai dai ta taho a nan ɓangaren kenan.
Sai mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara, Allah ya saka malam da alheri. Tambaya ta game da goge baki da man goge baki makilin lokacin azumi, ina neman ƙarin bayani, Allah ya saka da.
Na'am, ba wani abun da ya hana na a goge baki lokacin azumi. Babu wani abu da ƙarra ya hana da a goge baki, domin shine wanda yake a makwafin yin aswaki. Aswaki da muka san muke ake samun wannan ɗan itace ake goge baki. To wannan ci gaba ne aka samu da ake samun wannan wato abu mai kaushi tare da wannan mai na wanke baki da ake yi. Sai dai mutum ya yi taka tsantsan na kada ya wuce mishi. Shine abin da za a yi na taka tsantsan nan insha Allah.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum.
Alaikum
Ina yi ma malam fatan alheri. Tambaya ta a nan ita ce, malam, idan aka biyo mutum sallah kwana ɗaya ko fiye da haka, idan zai rama wa'innan sallolin, malam ya zai rama kowace sallah ne a lokacinta ko kuwa?
Yau abin da yake akwai a nan, wato wanda ake bin shi salloli ƙasa da sallolin kwana, to sai ya yi su kafin ya yi sallar yanzu. Amma wanda ake bin shi salloli suka wuce suka kai adadin na kwana, to sai ya yi ta yanzu sannan ya yi ta baya. To shi yasa wanda ya zamanto cewa akwai bashi akan shi sai ya gaggawar rama su. Ma'ana kenan idan dai ba sun yawan da ya zamanto rama su ba zai yiwu a nan take ba, a lokaci guda ba, to ko da sallan kwana biyu ne zai yi da ya rama su a nan a lokaci guda, to ya rama su ɗin a lokaci guda. Ma'ana ya yi wannan ya gama, ya jero su diye ta yin su, ya tabbatar da ya yi hakan ya fiye mai alheri da ya ce ya tsitsinka sai ya kakkasa su. Amma idan an samu dama mai sakaci ne wanda bai damu da addini ba a baya, sai daga baya ne ya samu wannan, to shine ake yin tsari na duk lokaci zai zamanto cewa yana yin su daki daki. Kamar ya ce to bari yi tsari duk sallar azahar ta kwana 5 zan yi, ta la'asar ma haka, dukkan salloli ma haka, har sai ya yi wasu ya ɗauki wani lokaci sai ya ce to ai dama sanda nake cikin ƙuruciya shekara kaza na yi bana sallah, To yanzu kuma in aka yi lissafin wannan biyar biyar ɗin na tsawon daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ina ga ya kai a ce ya yi wato daidai da wa'annan shekarun da ban sallah ba. To wannan shine ɗin a taƙaice insha Allah.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum, fatan gaisuwa da fatan alkhairi gare mu baki ɗaya. Allah ya ƙara wa malam daraja tare da arama.
Amin.
Ina son malam dan Allah ya yi bayani akan zaman sallah yadda ƙafafuwa suke kasancewa.
To zaman sallah wato kashi biyu ne. Wato a daidai lokacin da tsakanin bayan mutum ya ɗago daga ruku'i, tsakanin sujjada da sujjada, wannan akwai zaman da ake ce ma tawarruk. Zaman da ake ce ma tawarruk shine mutum ya zauna akan kafar shi ta hagu, ya zauna akan kafar shi ta hagu, sannan kuma kafar shi ta dama ya sa su duk su kalla alƙibla tare da kafe babban ɗan yatsa, koko ya zauna a ainihin wato kan dunduniyan kafafuwan shi guda biyu, ya zauna kan dunduniyan kafafuwan shi guda biyu. Sannan kuma sai zaman da yake yi na ainihin wato tahiya na farko, shi ma zai zauna ne akan kafar shi ta hagu tare da kafe kafar shi ta ainihin dama. Zaman da kuma zai yi sallama, kamar idan sallah mai raka uku ne ko mai raka huɗu, to shine maimakon yayi haka, mazaunin shi ta gefen hagu kada ya zauna akan kafar shi, ya zauna akan ƙasa, sannan kuma kafar shi sai ya batta irin yanda yayi a farko, sai ya zamanto zai yi sallama. Bambancin kawai in ya zo nan zama, maimakon ya zauna akan kafar shi sai ya shigar da kafan, sai ya zauna a ƙasa kai tsaye a gefen shi na hagu. To wannan shine yanda zaman zai kasance insha Allah.
Sannan tambayan shi na biyu ce, sannan bayani a ruku'u yadda hannaye suke kasancewa tare da ƙafafuwa.
Yawwa, ana so ya zamanto cewa hannayen mutum zai sanya su a gwiwar shi ba tare da ainihin wato dunkule su ba, tare da ainihin wato idan ya sanya su tare da wara su kenan a lokacin da zai dora su a gwiwa. Wannan shine ake so ya kasance. Kuma dama ala kulli halin ana son dukkan yatsun mutum da kafan mutum ya zamanto cewa suna wato fuskantar alƙibla. Wannan shine abin da ake so na sifan sallan duk mai yin sallah. To yawa za mu bar tambayoyin nan har kenan ko? To insha Allah a yi haƙuri wanda bai ji amsan tambayoyin shi ba, gobe ma za mu sake ɗiba mu amsa ɗin cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan abin da muka faɗi a wannan zama Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure Allah muke riko da ya yafe mana baki ɗaya. To na Malam Muhammad Rabi sai a mana addu'a.
A samun shugabanci rayuwa ta ƙwarai, an ce mata mun wannan alai na roƙar ba ku tanda da farko zuwa ana sa zama masu jin tausayi na wa'anda suke mulka su ma ba ikon yarda da yi wani biya da ya tashi fili kuma da zama tausayin wa'anda suka da haka kuma buɗa musu. Allah ya mana albarka da gafarta mu iyayen sa ya mana tarbiyya da tarbiyya ta musulunci da tarbiyya ta tarbiyya ta musulunci. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ومحمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.